Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah da ku biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku yi deposit ɗin TapSwap ɗinku zuwa Bitget Exchange. Da Bitget Exchange da Bitget Wallet akwai bambanci. Kun ga wannan shi ake kira Bitget Wallet, wannan shi ake kira Bitget Exchange. To yadda za ku yi installing ɗin shi, idan ba ku san yadda za ku buɗe ba, za ku shiga cikin Play Store ne da farko. Idan kuka shiga cikin Play Store, sai ku yi searching ɗin Bitget Exchange. Za mu jira ya buɗe mana, za mu zo wajen search, za mu rubuta Bitget. Kun ga gashi mun rubuta Bitget, kar ku rubuta Bitget Wallet, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, gashi nan Bitget buy and sell crypto, to sai ku taɓa install, amma ni zan yi update ɗin nawa ne kai tsaye. To abin da za ku yi bayan kun gama yin installing ɗin shi, za ku yi KYC. Idan kuka yi KYC aka muku approve ɗin shi, kuka yi complete komai da komai, abu na gaba da za ku yi shine za ku shiga cikin Bitget ɗin. Za mu jira shi ya gama yin the update tukunna. Idan ba ku yi min subscribe ba, ku tabbata kun min subscribe, saboda duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Za mu jira shi ya gama yin installing. To gashi nan har ya kai 63, za mu jira shi ya gama zuwa ya kai 100. To bayan kun gama yin installing ɗin shi, kun buɗe, kun yi KYC, kun yi komai da komai, to sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku add fund ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Za ku jira shi ya gama yin loading. Za mu ɗan jira shi kaɗan. To bayan kun taɓa, sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku deposit crypto nan, to sai ku taɓa kan shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin search. To bayan ya gama yin search, ga daidai nan wajen aka rubuta muku search ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, sai ku rubuta tap, ba tap swap ba, tap. To gashi nan, idan kuka rubuta taps, gashi nan tap swap a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan shi. Gashi nan yana kan BEP20 Binance Smart Chain ne. Sai ku yi copy ɗin wannan address ɗin. Idan kuka yi copy ɗin shi, abu na gaba da za ku yi, sai ku kuma yin back, sai ku yi back, sai ku yi back. To bayan kun yi back, sai ku taɓa wannan ɗan alamar mutumin nan, to sai ku taɓa kan shi. Ga wannan UID ɗin, to sai ku matsa kan shi domin ku yi copy ɗin shi. In wayanku tana ɗaukan abu guda biyu na copy ko sama da biyu, to sai ku yi wannan. To bayan kun gama, sai ku shiga zuwa cikin TapSwap ɗinku. Sai mu shiga zuwa TapSwap ɗinmu. Bayan kun taɓa, kun shigo cikin TapSwap ɗinku, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku drop ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, zai nuna muku ku option, za su tambaye ku question, za su tambaye ku tambayoyi, to sai ku amsa. Bayan kun amsa, za su tambaye ku "Do you have Bitget Exchange?" To sai ku taɓa a daidai nan wajen, sai ku taɓa "Yes, I have." To bayan kun taɓa "Yes, I have" ɗin nan, za ku ga gun da aka rubuta muku ku saka wannan ɗinku, address ɗinku, to sai ku saka wannan na farkon da kuka kwafo ɗin nan, sai ku yi pasting ɗin shi. Na biyun kuma da aka ce muku ku saka UID ɗin nan, to sai ku saka wannan UID ɗin naku. To idan kuka saka wannan, shikenan za a tura muku successful. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi subscribe, saboda duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Prince.